وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم بسم الله. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين هداهم الله وبهداهم مقتدي. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، إن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Wannan kamar yadda muka sani, a yau muna azumi 2 ga wannan wata na Ramadan, hijira 1446, wanda ya yi daidai da 2 ga watan uku shi ma a miladiya 2025. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadan mu baki ɗaya. Za mu tashi a wannan aya da Alaramma ya karanta mana a cikin Suratul An'am. Ula'ika alladhina atainahumul kitaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika, waɗannan wanda aka ambace su can a baya, jerin annabawan nan guda 14, a guda 18 a wancan ayan da aka jero, inda aka jero annabawa, aka jero su 12, 13, a nan kuma sai aka jero su su 18. To waɗannan annabawan da Allah ya faɗe su tun daga Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa nan biyu da jikansa Yaƙub da annabin Allah annabi Nuh da Zakariya da ɗansa da Ilyasa da Yunus da Suleiman da Dawud, su ne abinan duka da waɗanda aka ɗauko su da Ayyub. Waɗannan duka in ka haɗa su za ka samu annabawa guda 18 ne aka faɗa a jerin waɗannan ayoyi. Da Allah ce to waɗannan mutanen da muka faɗe su annabawan nan, ga wani martaba guda uku da muka ba su. Atainahumul kitaba, mun ba su littafi, shine littafin kowa a matsayin littafi. Attaura a matsayin littafi, Injila a matsayin littafi, Isa, Dawud Zabura, duk dai annabawa kowa da nashi. Wal hukma, kuma mun ba su hukunci, hukunce hukunce. Malamai suka ce shine bayanan da ke cikin wannan littafai da ilmomi da hikimoma da ke cikin waɗannan littafi. Wan nubuwata, wani ƙira'an wan nubu'a, an ba su annabta, an ba su abubuwan nan guda uku kenan, an ba su littafi, shine kowa Allah ya ba shi littafin sa na ƙashin kansa, wanda sun haɗu akan wani abu guda ɗaya, shine tauhidullahi tabaraka wa ta'ala bil ibada. Amma wajen shari'a kowa ana iya samun bambance bambance a ciki. Allah ya ba su kuma wato annubuwa, annabta, wacce ita annabta nan ita ce wani wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ke wa zaɓaɓɓun bayansa, wanda shi zaɓi ne zalla daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce wa in yakfur biha haula'i, fa in yakfur biha haula'i, har in waɗannan mutanen, waɗannan kafiran Qurayshawa sun kafircewa addinin Allah, sun kafircewa Alƙur'ani, sun kafircewa littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah da shi, Faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah ya ce mun wakilta wannan addinin ga wasu mutane wanda su za su riƙe shi bin nawajizi da ƙarfi, za su riƙe shi da gaske, ba za su taɓa kafirce masa ba. To wannan ayan ta faɗi martabobin annabawa guda uku da Allah ya ba su. Bayan ta faɗa kuma ta saukar wa manzon Allah da damuwa, wato ta lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Rasulullahi, kada ka damu, kafin kai mun aiko annabawa da yawa, kuma annabawan nan dukkaninsu su ma akan wannan gwadabin da wannan tsarin suka bi. To duka bayan haka, kaga a nan Allah subhanahu ta'ala na ƙara tabbatar da nubuwar manzon Allah ba sabuwa bace, annabawa ma sun zo kafin shi kuma sun da'awa akan irin da'awan da yayi akan Allah ilaha illallah, Allah ilaha illa ana ɗin nan fa'budu, wannan tauhidin. Amma wajen shari'a to da bambanci, kullum da Allah minkum shir'atan wa minhaja. Kowa Allah yana ije min shari'ansa ne daban-daban. Shari'an Annabi Musa ya sha bamban na Annabi Isa, na Annabi Salih ya sha bamban na Annabi Nuh, Annabi Nuh ya sha bamban da Annabi Hud, haka dai Salih ya sha bamban da na Ayyub, haka kowanne wajen gudanar da abubuwa na shari'a. Amma wajen imani da tauhidi duka abu ɗaya ne. Saboda haka nan sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya manzon Allah wato garanti da tabbaci na cewa kar fa ka damu da kafircin Qurayshawa. Ka san dama suran Makkiya ce, a Makka ta sauka. To ko da duk sun kafirce, faqad wakkalna biha qauman, akwai wasu mutane da muka ije su, mun ɗaura musu, mun kimsa musu imanin nan, duk ko ana kai komo, ana menene, ana gudu, ana tsayawa, su dai sai sun kai wannan addinin inda ake so su kai shi. Suna nan a tafi akan imani, ba za su tashi a kai ba. Laisu biha bi kafiri. Wannan Allah yana ƙara wato sa manzon Allah natsuwa da cewa addininsa dai akwai waɗanda za su ɗauka su isar da shi. Malamai sun yi saɓani suwa ake nufi da waɗannan wakkalna biha qauman laisu biha bikafiri, suwaye? Wasu malamai suka ce ai waɗanda ake nufi da waɗannan mutanen da Allah ya wakilta musu ɗaukan addini, ana nufi da su wato muhajiruna ne. Wasu suka ce a ansar ake nufi da suka taimaki addinin Allah bayan an yi hijira. Kai a taƙaice dai kowa da abin da ya fassara daban-daban, amma dai mafi dunkuliyon fassara shine ana nufi da shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓangarorin sun guda biyu, muhajirun da ansar, su ne wanda Allah ya wakilta ma wannan addinin, laisu biha bi kafirin, ba za su taɓa kafircewa su bar addinin nan na Allah ba, suna nan za su tabbata akan imani, kuma za su isar da shi akan na bayansu, za su isar da shi a na bayansu, na bayan ma za su isar a na bayansu har ranar tashin alkiyama da manzon Allah yake cewa la tazaru ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaqqi la yadurruhum man khalafahum. Wasu al'umma suna nan har tashin alkiyama, a ƙarshen zamani za a yi su, suna nan suna tsaye akan gaskiya, duk wanda ya saba musu ba bai damun su wannan abin, suna nan suna riƙe da addinin Allah, za kuma su tabbata akan shi. To waɗannan su ne waɗanda suka gaji waɗancan sahabban da Allah subhanahu wata'ala ya ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
أولئك الذين هدى الله وبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ulaika, waɗannan da aka ambace su nan, allazina hadahumullah, su ne shiryayyen da Allah ya shiryar waɗannan annabawan, aka koma aka ci gaba da magana a kansu. Fa bi hudahu muqtadi, ya rasulullahi, kai ma ka bi irin hanyarsu, ba sun hanyarsu na tauhidi da imani. Ya rasulullahi, kai ma fa bi hudahu muqtadi, kai kwaikwayon irin shiryarsu.
Dama an sha faɗa masa haka ko ana ce mishi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum. Ya rasulullahi, ka yi haƙuri irin haƙurin nan da ulul azmi, manyan annabawan nan da ake kira ulul azmi, suka yi, to ka yi irin wannan haƙurin. Allah subhanahu wa ta'ala a nan sai ya ce mishi fa bi hudahu muqtadi, da shiriyar su kai ma ka bi tafarki irin nasu, ka bi shiriya irin nasu. Qul la as'alukum alaihi ajra, ka gaya wa mutane da dukkanin muminai da jama'a da wanda suka yi imanin da wanda ma ba su yi imanin ba, ni ina kiran ku kyauta ne, free of charge, ba na neman komai a wurin ku, ba na son ku saka min da komai, ba na son ku biya ni ladan komai. La as'alukum alaihi ajra, ba na neman komai a wurin ku. In huwa illa dhikra lil alamin, ba komai ba ne wannan Qur'anin da na zo muku da shi, zikra, tunatarwa ne da wa'azi da mau'iza da tunatarwa da shiryatarwa ga talikai gaba ɗaya. A wannan ayan ma tana nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama annabin kowa da kowa ne, duk inda annabin kuma ko ina da ina ne, duk inda akwai wuri a duniya inda Allah ya halitta, to sayyidina Rasulullahi manzan wannan wurin ne. In akwai wani mutum ko aljan a kowane irin lungu, a kowace irin kabila, to manzansa shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda in huwa illa dhikra lil alamin. Ka gaya musu ya Rasulullahi, wannan abin ambato ne, zikiri ne, ambatarwa to tunatarwa ne, wa'azi ne ga ɗaukacin kowa da kowa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ayan tana cikin ayan da suke tabbatar da nubuwansa ko risalansa ta shafa ko ina da ina, kowane zamani da kowane makani, da kulli zamanin wa makani, shamila ce da ta sha ta haɗe ta gama kowane wuri da kowane halitta. In dai akwai mutum ko aljan, to ya karɓi kawai saƙon manzon Allah sallama, shine mafitansa. In akwai wani gari ko lungu ne ko saƙo ko birni ko ƙauye, to saƙon manzon Allah shine daidai da wannan, shine abin da Allah subhanahu wataala ya aiko a yi a wannan wurin. A nan kuma wannan ayan tana nuna girman ilimi, kuma duk wanda ya ɗau hanya akan manzan hanyar gadon manzanci, to ya wajaba, ba wai ya kamata ba, ya wajaba ya ɗauru akan wannan hanyar. Shine la as'alukum alaihi ajara. Duk wanda yake malami na gaske, to ba zai zama ɗan barandan 'yan siyasa ba, ba zai zama ɗan amshin shatan 'yan siyasa ko ɗan duniya ba. Zai zama yana kallon shi yana ƙadamin nubuwa ne, yana ƙadamin wirasan nubuwa ne, yana ƙadamin wirasan risala ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi akan wannan gwadaban yake tafiya, akan wannan hanyar yake. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idansa ne da Allah ya faɗa mana ba waje ɗaya ba a Qur'ani, la as'alukum alaihi ajran can illa al-mawaddata fil qurba. Nan la as'alukum alaihi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya musu ba a roƙo. Duk wanda za a ga shi ya je can ofis ɗin gobe, ya tsallaka wajen wancan ministan, jibi wajen wancan gwamnan, gata wannan baya da wurasan nubuwa kwata-kwata. In an magana kuma ya hura lasifika ya ce wai al'ulama warasatul anbiya, amma kai ba ka ciki ai, kai da irin wannan ɗabi'a ba ka ciki. Na'am, gaskiya ne al'ulama warasatul anbiya, amma kai a irin wannan ɗabi'an naka ba warisun nabiyyi ba ne, baka zama min warasatul anbiya ba. Annabawa ga irin koyarwansu nan, dan lalacewa kuma yana daga cikin abin da ya kawo ƙara lalacewan ƙimar addini, ƙimar malamai da ƙiman malintan ma gaba ɗaya. Ta zan ba ta da wani daraja, ba ta da ƙima wajen kawai shi kenan kowane Alhaji zai iya hakin cewa kujera, malamai su zo a ƙasa da rawunan su da manya-manyan da dogayen gemu da rawunan su da abin nan da alkabbun su, sun zo sun zube sun zauna a gaban malami, a gaban wani Alhaji ko wani ɗan siyasa yana kaɗa ƙafa. In ya ga dama an jima ya taru a cikin jama'ansa ya ci musu mutunci, ya faɗa musu duk abin da ya ga dama. Saboda mene? Saboda hannun da take karɓa ba ta isa ta iya duka ba. Haka Larabawa suka ce. Saboda kullum hannun na nan ya takaffafu, suna nan su bi nan su je wajen wancan, suna roƙon wancan taro, suna roƙon wancan sisi. Ba su riƙe girman ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ba.
Wannan shine babban matsalar mu a yau, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya. Malamai sun kasa zama, su kuma da gangar mafi yawancin waɗannan 'yan siyasan suke amfani da wannan daman na su halitto, wato wai su ƙirƙiro wasu malamai na bogi. In ma waɗannan malaman na gaskiya ba su yi masa, wato za su ƙirƙiro na bogi don su yi masa aikin da suke so su yi musu da sunan malinta. Shi kenan sai musu filaye a gidajen rediyo, su sai musu, su gina musu ƙaton masallaci, su sa lasfika, su hau su dinga faɗin abin da za su faɗa. Kaji malami yana ma waɗannan siyasa kamfen ba kan jiki kan ƙarfi, ko 'yan siyasan ba sa irin wannan kamfen ɗin. Saboda haka nan wannan yana daga cikin ƙalubalen da muke ciki a wannan ƙasa, abin takaici, malamai ba su da ƙima, ba su da daraja, darajar suna ta zubewa a wajen shugabanni, a wajen talakawa, a wajen al'umma. Wanda kuma shi matsalar shi ne idan darajar malamin addini ya zube, to a idon mutum, to addinin ne yakan sauka a idansa, addinin ne yakan zama bai da ƙima. Ai idan ka raina basarake, masarauta ka raina. Idan ka raina wato wani jami'in hukuma, to hukumar ne ka raina. To haka in ka raina malamin addini, addinin ne ka raina. To don haka shi yasa malamin addini ake buƙatar ya zan ya riƙe wannan matsayin na wato wirasar da ake faɗa ta gaskiya, ba ta hayaniya da shirme ba. Allah ya dacar da mu. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Na'am.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا، الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
Na'am.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya koma yana ƙara mana bayani dangane da wani mummunan al'amari da Yahudawa da ko kuma da Nasara da wasu kuma malamai suka ce a ana nufi ne da wane, da su waɗannan mushrikan Makkan suka kirkira wa Allah. Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Ma azzamullah haqqa ta'zim, ma azzamullah haqqa ta'zimi, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba, ba su san Allah haƙiƙanin yadda ya kamata a san Allah ba. Shine ma'anar shi, bayan da Bahaushe yake cewa ba da wani abu ya faru sai su kai ayo ma qadarullah ga wai shi ai duk abin da Allah ya faru haka yake, duk abin da Allah ya kaddara haka yake faru, haka Bahaushe. A'a, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, kafiran nan da suka ce Allah na da ɗa, ko kuma suka ce Allah bai saukar da Qur'ani ba, ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba, ba su ba, wato daga qadr ne, qadr shine miqdar. Eh, duk mai karanta salatu ce ayi rata na tashi haka qadri wa min nasi. Yawa, wato shine qadr, wato ba su girmama manzon Allah haƙiƙanin girmama, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Da me suka yi mene? Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in, da suka ce Allah bai saukar wa mutum da komai ba. To a nan abin da suka faɗa kenan, wai Allah tunda Allah yake halitta bai taɓa yin ma wani mutum wahayi ba. Sai Allah ya ce haba, mutanen nan ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama ba, amma ya kai Rasulullah, yi masu wani tuhuma, jefa masu wata tambaya na ƙure, Da za su kasa na gajiyarwa, ba za su iya amsa ta ba. Ce masu, qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Ce masu wa ya saukar da littafin nan da Musa ya zo da shi, at-Taura. Ai sun yadda Musa yana da littafi sunanta at-Taura, sunan littafin at-Taura. To tambaye su wa ya saukar da at-Taura, wa ya saukar da wannan at-Tauran wanda shi ɗin hudan wa nur, akwai shiriya wato na daidaita mutane, akwai kuma nur, haske, hasken da yake wato hasken shiriya a cikinsa. Ya ka tambaye su linnas, wannan shiriya ne ko fihi Musa nuran wa hudan, haske da shiriya ne a cikinsa, linnasi ga mutane. Ka tambaye su wa ya zo da shi, wa ya kawo wannan littafin. Har ma littafin nan na Musa taj'alunahu qaratis, kuna yin shafi shafi da shi, ku samu takardu ko juz'i juz'i haka, ku sa shi wannan kashin, ku da samu wasu ku sake rije su daban, kuna sa ba ma dunkule yake ba a wurin ku, kuna sa shi kashi kashi daban-daban. To buduna ha, kuna bayyana wanda kuka so ku bayyana, wa tukuna kafira, kuna kuma ɓoyewa da yawa wanda kuka kai bai daidai da san zuciya ku sai ku ɓoye. Inda aka ce akwai annabi zai zo sunan shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaza kaza, sai ku ɓoye wannan. Inda aka ce ayi hukunci kaza kaza, ba kwa son wannan hukuncin, sai ku ɓoye. Inda aka faɗi darajar Yahudawa da kaza da wasu abubuwa da yi muku dai daidai, sai ku fito da shi ku karanta. Shine tubdunaha wa tukhfuna kathira, kuna bayyana wani sashi, kuna ɓoye mafi yawa. Wa ullimtum, to ku kuma gashi an sanar da ku ta hannun manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, abin da ba ku sani ba, wanda in ba manzo ba, ba annabi da Allah ya yi wahayi ba, ya zo da labarurruka da yawa da ba wanda zai isa sani in ba manzo ba. Yanzu kai in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, waye isa ya zo ya ba da labarin Uzairu? Yana tafiya shi shi kadai a daji, ya yi tunanin ya ga wani ƙauye, ya ce kai, wannan mutanen garin duk sun mutu yanzu, kuma a haka Allah zai tada su. Shi ma sai Allah ya kashe shi, sai da shekara 100. Shekara 100 malam ya mutu murus, shekara 100 aka tada shi. Ya tashi ya ga jakin shi ba komai, ya duk guje saura har ya zama ƙasa, saura ragowar wasu ƙasusuwa haka, amma ga abincin shi ko hunhuna bai yi ba, kayan marmarinsa da ɗauko bai riƙe ba, yana yin tafi. Ya tashi, Allah ya ce to kwananka nawa? Ya ce a yini ɗaya ne, yini ɗaya ne, ko bai ƙarasa ma yini ba. Aka ce shekarar ka 100 ne a nan. Ya tashi, aka ce kalli yadda muke raya matacce, kai yanzu ka ji yadda muke raya matacce, amma ya haƙƙul yaƙin kenan. Ai abin da kake gani da idonka to kana ganin ainul yaqin ne, amma in abin ya same ka a kanka aka maka, to kai ka ji haƙƙul yaqin. Mu yanzu duk wanda suke mutuwa muna da ilmul yaqin ne, muna da ainul yaqin, muna ganin an mutu lalle mun sani. A sanin mu da ilimin mu da ganin mu ana mun san tabbas ana mutuwa, amma ba za ka samu haƙƙul yaqin akan mutuwa ba sai ta same ka tukuna. Ranar da ka mutu to ka ji yanda irin mutuwa yake, in an tada kai za a tambaye, za ka iya ba da labari ya ka ji, za ka ba da labari. To shine haƙƙul yaqin kenan. To shi ya ji haƙƙul yaqin, ya tashi ya ba da labari, aka ce to kalli jakin ka yadda kuma za mu rayar da shi, kaga ainul yaqin kuma. Yana ji yana gani wannan ƙashin kawai ya fito, sauran abubuwa na jikin jakin gaba ɗaya suna ta tawa har suna tawa, duk suka gama haɗewa, hatta taban da ke jikin jakinsa na farko sai da ya dawo. Bayan ya mutu an dawo da shi, ba abin da ya rage a jikin shi da bai dawo yadda yake ba. Wannan in ba annabi ba, waye isa ya ba da wannan labarin? Waye isa ya ba da labarin Ashabul Kahfi? Waye isa ya zo ya ba da labarin ga kai tun Adamu ma da kafin a yi shi da hiwar ɗin da aka kama tsakanin Adamu da tsakanin mala'iku da maganar da suke, Allah na ce musu za su ce a kaza. Waye isa ya ba da wannan in ba nubuwa risala ba? Ai ba wanda zai ba da labari. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum. Annabi sallallahu alaihi ya sanar da ku, ya zo muku da wani abu, abin da ba ku sani ba ku din, ballantana iyayen ku ma ba sani ba, ku da iyayen ku duk ba wanda ya sani. Ya Rasulullahi, to su baka amsan abubuwan nan guda uku.
Waye ya saukar da littafin da Musa ya zo da shi, a Taura, har kuke tsatsaga shi, kuke kaza, kuke kaza da shi? Taj'aluhu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Ya aka yi ake sanar da ku abin da ba ku sani ba? Ta ina ne? Ku ba da duk labarin waɗannan abin idan ba Allah ne ya wahayi ba. Ku ba da amsa. Ba su da amsa. To kai ya Rasulullahi, amsa musu, qulillah, ce masu Allah ne ya saukar da littafin. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abu. Sa'annan ka ba su su ta kutsawa cikin ɓatarsu, cikin lalacewarsu, cikin ɓace-ɓacensu da suke yi. A nan an ce ƙarshen matakin da'awa kenan. Manzo aikinsa ya isar da saƙon Allah, ko ana so ya isar ko ba a so, ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba, shi dai ya isar. In alaika illal balagh, kai dai ka isar ya Rasulullah. Idan ka isar, ka isar, ka isar, to akwai lokacin da za a je za a tsaya. Ko ma ka ƙyale su a nan, to kai naka saƙon ya riga isa, ya isa. Zarhum fi khawdihim yal'abun kenan. An zo wajen da an gama isar musu da komai da duk bayanin da za a yi musu, sun ƙi yadda, sun ƙi karɓa. Kamar mai da'awa ne da yi kira, yi kira, aka ƙi karɓa, ya ƙara kira, ya ƙara kira, ya ta yi, ya ta yi. To dan ya koma ya je ya ci gaba da wasu ayyukan addinin da karantar da wanda suka karɓa, to bai yi laifi ba a wannan lokaci, saboda Allah subhanahu wataala ya san a cikin ilmin Allah ya riga ya sani cewa Allah ya san cewa ya isar da iya abin da ke wajibinsa ya isar. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها.
Na'am.
والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه لتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلواتهم يحافظون. Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana magana akan waɗannan a wannan littafi kenan, Alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hadha kitabun anzalnahu, wannan Qur'anin littafi ne. Cikin sunan Qur'ani dama akwai kitab. To anzalnahu, wanda muka saukar da shi gare ka ya Rasulullahi. Anzalnahu, Allah yana cewa anzalnahu, mun saukar da shi, duk da Allah ne kadai ya saukar da shi, amma akan ce mun yi kaza ga wanda ƙa'ida a yare yana da girma, ana so a faɗi girman wanda ya aikin, sai a ce ai ku ne. Ko a Hausa sai Bahaushe ce ai ku ne kuka shigo, ai ku ne ɗazu kuka ce kaza, alhali mutum ɗaya ne, ba zai ce wai kai ne ka ce ba. Saboda haka girmama wane wannan. To Allah subhanahu ta'ala ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi mubarakun, muka saukar da shi saukarwa cikin albarka, wa musaddiqun, kuma musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana gazgata abin da ke gabanin shi na littattafan da suka gabata. Qur'ani bai zo ya zama ɗan tawayen sauran littafai ba, bai zo don ya saba wa Attaura da Injila. Duk ya tabbatar da cewa Attaura gaskiya ne, Injila gaskiya ne, Zabura gaskiya ne. Har a wani lokaci ma yakan yi bayani akan abin da ke cikin Attauran da Injilan, ya ce wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihu inna fi hadha la balaghan liqaumin abidina wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ka ji Qur'ani ya ce ai bari a quotation ma a ciro abin da ke cikin Attaura in Zabura, wala qad katabna fi zaburi min ba'd dhikri, an kawo maka dalilin Qur'ani ya yadda akwai Attaura, kuma Attaura na littafi ne na Allah. Haka nan ya yadda da Injila, Injilan nan ma littafi ne na Allah. Wani kuma can sai ka ji Allah ya wala qad katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah subhanahu ta'ala sai ya gaya maka duk littafan nan gaba ɗaya, sai ya tabbatar maka da su a Qur'ani. Can kuma bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha ina lafina sufil ula sufi Ibrahima. Sai an gaya maka cewa wannan bayanin ma akwai a sufi Ibrahim. Duk Qur'ani haka yake. To shine musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa alladhi bayna yadayhi.
Alqur'ani yana gazgata abin da ke gabanin shi. Walitunzira ummal qura wa man hawlaha. Mun saukar maka da alqur'anin nan kuma dan kai wa'azi da shi, ka wa'azantar da Ummul qura, su mutanen Makka. Makka ita ake cewa Ummul qura, wato ma'ananta wato shugaban ƙauyuka ko garuruwa. Duk garuruwa Makka ne shugabansu. Za mu zo mu magana me yasa aka ce ita ne shugabansu. Wa man haulaha, da wanda ke gefenta, tun daga farko zuwa aqsal mashriqi da zuwa tun daga sharqu da aqsal sharq da garbu da aqsal sharq garbu, dukkaninsu gabaki ɗaya wai ana ce musu kewaye suke da Makka kawai. Duk sauran garuruwan da ba Makka ba, to man haulaha ne kawai, ma haulaha ne, abin da suke gefanta kawai suke, suna gefanta ne, haka ake ce mata wa man haulaha. Wallazina yu'minuna bihi, wanda suka yi imani da shi, yu'minuna bil akhirati, suka yi imani da lahira, yu'minuna bihi, suna imani da shi alqur'ani. Wanda duk ya yadda da lahira to zai yadda da alqur'ani. Wa hum ala salatihim yuhafizun, zaka same su kuma suna kiyayewa akan sallarsu, sallolinsu. A nan me yasa aka kira Makka da Ummul Qura? Malamai sun yi maganganu da yawa, sun fassara fassarori daban-daban. Ummul Qura an kira su Makka, aka ce saboda a nan ne aka fara ije wa mutane a duniya ɗaki. Tun da Allah ya halicci duniya, farkon inda aka yi ɗaki na kowa da kowa to a Makka ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarak. Allah ya ce farkon ɗakin da aka yi wa mutane a duniya shine ɗakin nan da ke Makka. In ka ji an ce Bakka, ɗaya daga cikin sunan Makka ne. Ana cikin tsofaffin sunayenta ana kiranta Makka, ana kiranta Bakka. To Allah subhanahu ta'ala ya ce cikin farkon ɗakin da aka yi wa mutane aka gina musu shine wannan ɗakin na Ka'aba. To ka gani, dalilin nan ne ɗakin mutane na duniya gaba ɗaya Allah ya yi don su je su ibada a wurin. To sai ya zama duk wanda zai zo daga gefen Makka zai zo ko ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. To sadaka nan ne cibiya, sauran duk gefen ta ake, shikenan sai sa aka kira ta Ummul Qura. Wasu malamai suka ce saboda nan ne alƙibla, duk inda kake in kana ta gabas tana yamma da kai, ka juya ma gabas baya ka kalli yamma. In kana ta yamma tana yamma da kai, ta irin mu nan kenan, muna yamma da ita tana gabas da mu, mu juya ma yamman mu kalle ta. Kamar mu nan ƙasashen mu na Afirka, za mu juya mu mafaɗa rana baya mu kalli mahuda rana, nan ne mu wajen sallar mu. Amma mutanen da suke can tsallaken, mutanen da suke wajajen Asians, mutanen da suke wajen Philippines, suke wurin Tajikistan, Uzbekistan, waɗancan ƙasashen da suke China irin su haka, su kuma za su juya ma rana baya ne, sai su kallo nan inda rana ta bullo ta nan gabas ɗin nan, to su gaba tana nan ɗinsu ne, sai su yamman nan za su kalla, su sun tsallake ta, su suna gabas da ita ne, sai haka su za su juya ma rana baya ne sai su kalle ta. Sai haka in mutumin da ke sallar asubahi rana ta bullo, za ta bullo akan idon shi ne. Misali yana sallar asubahi za ta bullo kai, afwan, idan mutum yana sallar asubahi mu a nan rana tana bullowa ta idon mutum ne. Idan ya makara misali sallar asubahi zai tsaya yana kai sallar zai kanta, shi kuma can za ta bullo ta ƙeyansa ne rana. Saboda shi zai juya ma rana baya ne sai ya kalli Ka'aba. To wannan fa shine ake nufi, wasu malamai suka ce Ummul Qura wa man haulaha. To mutane dai, malamai dai sun faɗi fassari daban-daban dangane da abin da yasa aka kira ta Ummul Qura, cewa ita ce uwan garuruwa gabaki ɗaya. Wasu malaman suka ce ai duk duniya gari ba garin da ya tara abin da ta tara ne, shi yasa aka kira ta Ummul Qura. Ba garin da ta tara kai ko ma dai a ce ko ba komai dai a ce garin da nan ne akwai Ka'aba, ko ba komai a ce nan ne garin da aka haifi sayyidul awwalina wal akhirina. To ai ko ina ya idan man ko ina ma man haula hali, ai nan ne cibiya. Daga dole nan ne cibiya kawai, duk sauran suna gefe ne. Don haka duk inda musulmi yake yana son zuciyarsa tana ƙoƙarin ya je wannan gari, ya je ziyara, shi yasa aka ce mata man haulaha. Wallazina yu'minuna bil akhirati, imani da lahira abin da ake nufi da shi Shine mutum ya imani akwai iqab, akwai azab, akwai na'im, akwai iqab, akwai janna, akwai nar, akwai sirat, akwai mizan, akwai haud, akwai duk waɗannan abubuwa da ranar alkiyama ya tara, ya tattara shi. To shine ma'anan imani da ranar lahira duka bayan ba'a. To sai Allah ya ce wanda suka yi imani, suka yarda da lahirar nan, su suke imani da cewa akwai alƙur'anin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan ƙarshe sai Allah ya faɗi wata siffa ƙwara ɗaya: allazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne masu kiyaye sallah. Me ake nufi da kiyaye sallah? Abubuwa guda uku ne. Abubuwa guda uku shi ake nufi da kiyaye sallah. Na farko, yin ta a cikin lokacinta. Yin sallah a cikin lokacinta shine mene? Na farkon kiyaye sallah. Na biyu, ma'anin kiyaye sallah, abin da ke haɗuwa ya zama ma'anin kiyaye sallah, abu na biyu da za su haɗu su zama su ne kiyaye sallah, shine cika rukunnan sallah. In mutum ya zo ruku'u ya cika, in ya zo sujada ya cika, in ya zo duk abin da zai yi na tsayuwansa na sallah tun daga farkon sha ƙarshe ya cika rukunnan sallah. Abu na biyu kenan in an ce mutum yana tsaye da sallah. Abu na uku da za su haɗu shine sallah yi wa Allah da jin mawa yana ganawa da Allah, khushu'i da tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Waɗannan abubuwan guda uku in sun taru, to ya zama yana daga cikin wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Ya zama cikin masu kiyaye sallah, ya zama cikin masu kiyaye sallah. Amma zaran ba a samu waɗannan ba, to ba zama cikin mai kiyaye sallah ba. In kana son ka zama mai kiyaye sallah, ka yi sallah a lokaci, ka cika rukunnan sallah, ka yi sallah cikin tsoron Allah a zuciyarka. Wannan shine cika sallah, shine kiyaye sallah gaba ɗaya. Wani sai ya ce ai kawai bari ta yi. A'a, sallah kuma tana da wani abu da duk ibada gaba ɗaya, ayyuka ibadan da ake da jiki duka gaba ɗaya, ba wanda aka take da shi sai sallah. Ita ce kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya kira ta da imani. Ita ce kaɗai manzon Allah ya kira ya ce wanda ya barta kuma kafiri ne. Ita ce kaɗai cikin sauran ibada da ake na jiki. Alƙur'ani a cikin suratul Baqara Allah ya kira ta da sunan mene? Da sunan ita ce imani ma, imani kanta. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibayhi wa in kanat lakabiratun illa 'ala alladhina hada Allah wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi lara'ufur rahim. To wannan iman din, duk malaman tafsiri suka ce Allah ya ce ba shi ba mai tozartar da imanin ku ba ne. Duk malaman tafsiri suka ce imani a nan sallah ake nufi. Allah ma kana Allah li yudhi'a imani. Allah subhanahu ta'ala bai kasance mai tozartar da imanin ku. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke tsakaninmu da su shine sallah, da mu da kafirai, man tarakaha faqad kafara. Ita kadai ne take da wannan a sauran ayyuka, wanda ita ce kadai za a ce yin ta imani ne, rashin yin ta kafirci ne. In dai aiki ne daga bai ke yi, to babu wata ibada ko zakka ko hajji, ba wanda zai ce maka lalle Qur'ani ya kira wannan abun da sunan yin shi imani, Annabi sallallahu ya kira kuma cewa rashin yin shi kafirci ne, sai sallah ita kare. Saboda ka sallah tana da matuƙan girma a cikin addinin musulunci. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء.
Na'am.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
نعم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wa man azlam, wane ne ya fi zalunci? Wato ba tambaya ba ne, tabbatarwa ne. Babu azzalimi a duk duniya kaman mimman iftara ala Allah kadiban, kaman wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah na da ɗa, wa iyazu billah, ya ce Allah yana da mata, wa iyazu billah. Ka san lokacin da suka ce Allah na da ɗa, sai Allah ya ce musu, to ka gaya musu, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Sai ya za a yi yana da, a ce yana da ɗa ko da mata? Ai duk namiji in zai haihu to haifan mishi za a yi, ba shi zai haifa ba. To saboda haka ya za a yi a ce Allah yana da ɗa wa lam takul lahu sahiba, ko bai da mata, yana da ɗa ma bai da mata? Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ba maƙaryaci, ba masharranci, ba azzalimi kamar wanda zai ce Allah na da ɗa. Mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya, ko kuma wanda yana rukunin maƙaryata, yana rukunin batattu, yana rukunin azzalimai mushrikai, shine man qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi, wanda ya ce an mashi wahayi kuma Allah bai mashi wahayin komai ba, irin su Musailamatul Kazzab, wanda ya ce wai shi ma annabi ne, shi ma manzo ne. Allah ce to babu azzalimi kamar wannan. Waye na uku? Na uku shine wanda shi kuma wa man qala sa'unzilu mithla ma anzalallah, wanda ya ce sa'unzilu mithla ma anzalallah, ni zan sauka da irin abin da Allah ya saukar. Shi ne wanda Qur'ani ya ba mu labarin su, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu sami'na walau nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Subhanallah. Wai ana karanta musu Qur'ani, manzon Allah yana karanta Qur'ani, sai su ce mun ji abin da kake karantawa, mu ma da mun ga dama da mun yi irin wannan, da mun zo da irin wannan magana. Iyazu billah. To babu azzalimai a duniya kamar waɗannan uku, ko wanda ya ce Allah na da ɗa, ko wanda ya ce shi annabi ne ko manzo ne alhali ƙarya yake yi, ko kuma wanda ya ce shi ma zai iya zuwa da irin Qur'ani ko kwatankwacin Qur'ani. To Allah subhanahu ta'ala alan sai ya ce to sai aka kawo wani jawabi, wani sharadi bai da jawabi, bai da jawabi, an share jawabi. Walau tara idh zalimuna, ya rasulullahi, da za ka ga lamarin yanda al'amarin azzaliman nan zai kasance, masu shirka da Allah, masu da'awan nubuwa, masu da'awan rububiyya ko uluhiyya, dukkan su da masu bauta wani Allah da masu shirki, da za ka ga lokacin da za a ce fi ghamaratil mauti, suna cikin wato tsananin mutuwa. Gamratu shiddatu kenan, gamra mai ma'ana shidda. Idan abu ya rufe abu sai a ce gamarahul ma, misali ruwa ya lulluɓe abin. To in ka ji an ce gamaratul maut, irin abin da ke zuwa mai zafi ya lulluɓe mutumin da mutuwa ta zo mashi, to wannan lokacin sai a ce yana cikin gamaratul maut, yana cikin mene ake ce ma abin ma ana ce sakrat, wato ana yana cikin irin mayen nan na mutuwa malam, yana cikin irin mayen nan lokacin da Qur'ani ya siffanta shi a wani waje, wa zanna annahu al-firaq wal taffata as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhil masaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Wannan mutumin to lokacin da aka zo daidai nan, wani zaka ga kafan shi na jujjuyawa, wani zaka ga yana shushurawa, wani zaka ga duka idansa ya kaɗa, an duk wanda ke jinya sun gane wannan fa ya zo inda fa ba zai tashi ba. Shi kanshi ya ji yaƙinin wa zanna annahu al-firaq, yau zai bar duniya. To a daidai wannan lokacin zafin mutuwa ya ɗumauce shi, sai mala'ikun mutuwa su zo su ce mishi, sai su zo su ce mishi, wal mala'ikatu basitu aydihim, sun shimfiɗe hannunsu akan shi, sun miƙa mashi hannu, sun ce akhriju anfusakum, ku ba mu rayukan naku. Fassara biyu, ku ba mu rayukan naku, ku ciro rayukan. Suna musu kamar in za har za ku iya ku ciro mana, ku ciro rayukan ku ba da shi, ku miƙo shi da kanku. Ko ku akhriju anfusakum, Ku fitar da kanku cikin wannan azaban na mutuwa, gashi za ta zo muku, har in kun isa ku iya, ku kun ce kun isa, to yau akhriju anfusakum, ku fitar da kanku daga wannan bala'in na mutuwa, ku ce kun fasa, ba za a mutum ba. Zafin mutuwan nan da ɗumin shi da yadda ya zo muku nan, ku fita daga ciki in kun isa, ku fitar da kawunan ku daga ciki. Duka malamai sun fassara ana musu ne muni ne na ta'ajizi, na gajiyarwa, a ce mutum ya yi abu abin da ya gajiyar da shi ba zai iya ba. Wannan shine bala'in da kafirai suke isa a lokacin da za a karɓi rayukansu, wanda ake a ƙarshe za a karɓa cikin wulakanci da tozarci, cikin fisga, wannan zi'ati garqa, ana fisgar rayukan nasu cikin ƙarfi da zafi, suke jin zafin wutan mutuwa. Amma shi ko mumini ana ce mashi ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Cikin lalama ana kar ka damu, ba wani damuwa, kai natsatsen bawa ne, ka natsu. Cikin natsuwa za a karɓi rayuwar ran mumini. Irji'i ila rabbika radiya, za a mai da kai ne wannan ran wajen Ubangiji, wajen yardan Ubangiji. Ana nufi ila rabbiki a wajen Allah, wajen Ubangiji, ba ana nufi wai Allah na da wani waje za a je a tara rayukan mutum ba, a'a. Kullum muna faɗa, in aka ce wajen da Allah ya yarda da shi, to nan ne wajen Allah. Kamar masallaci, sai Allah ya ce mene? Wa annal masajida lillahi. Ai ba an ka shigo da ka ga Allah. Ka'aba sai a ce ɗakin Allah, ba wai Allah yana ci ba ne, wa iyazu billahi ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To ita ma rayukan nan kwashe ta ake a kai ta ina? Mahallu Quds, can wajen yadda, fi maq'ad sidqin fi jannatin wa nahar, fi maq'ad sidqin inda malikin. A to nan ne ake ije ta, za a je a ije ta, nan ne ake nufi da wajen yardan Allah. Allah ya datar da mu. A shine Maryamu take roƙo ko rabbi ibn li indaka baitan fil janna, amma sai ta ce indaka, a wurinka Allah, ka gina min gida a wurinka. A nan Allah yake? Allah yana buƙatar shiga aljanna ya zauna ne? Allah zai kama da halitta? Laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Tana nufi Allah ka gina min gida a wurin yardanka, inda wajen nan na yardanka ne, shine aljanna, shine ma'anan indaka fil janna. Eh, ko mu muna yin haka da Hausa, ai mu ce mutum ya koma ga Allah, ya koma ya gaba sarki, sai Allah ya koma ga Allah. Ai ba ya koma wajen Allah ya mutum yanzu ya koma wajen Allah, wai dai ya je ya zauna yana ta ibada, ya je masallaci ya zauna, sai ya koma ga Allah. Ya je ga ya koma ga Allah, ya koma wajen Allah yanzu ba abin, ai ba ya je wurin da Allah, Allah ma'ana ne ake nufi, an san abin da ake nufi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce za a shimfiɗa musu, a ce musu su kuma al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum. Ko ɗin kafirai yau za ku sha azaba na wulakanci, na tozarci, Allah ya kiyaye mu. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda ƙaryan da kuke wa Allah, kuna faɗin magana na ƙarya ku jingina wa Allah. Allah bai ce ba ku ce Allah ya ce, Allah bai da ɗa ku ce Allah na da ɗa, Allah bai yi ba ku ce Allah ya yi, abubuwa duka ƙaryata annabawan Allah. To yau kaga an nuna wai azaban kafiri tun ranar da ake karɓar ransa ake masa, tun daga ran da aka cire masa rai, tun ranar zai fara shiga cikin azaba har ranar tashin alƙiyama, kuma sannan yuradduna ila ashaddil azab. Allah ya kiyaye mu. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kun kasance kuma masu yin girman kai da ayoyin Allah. Idan an ce ku yi imani, wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. In an ce ku ce la ilaha illallah, sai su rinka girman kai. Kuma mutum ɗan adam bai san cewa la ilaha illallah ita ce asalin yanci ba. Duk duniyan nan masu takaman yancin ɗan adam, to da za su so su ce la ilaha illallah kaɗai, Muhammadun Rasulullah, to ita ce gaba ɗaya za ta tabbatar ma ɗan adam da yancinsa mafi girma. Wato wai kowa fa ba ruwana da shi, Ubangiji na kaɗai ne abin bauta, kowa bai isa in bauta masa ba. Akwai yancin da ya wuce wannan? Inda mutum zai gane wannan, ai shi kenan ya huta da yin wani abu na wani tsumburku, ya huta da kowane irin jingina ga wani abin da ba Allah ba. Allah kaɗai shi ne abin bauta na, shi kaɗai zan ma ibada, shi kaɗai zan nema a wurinsa, shi kaɗai zan nemi taimakonsa. Allah Ubangiji mahalicci na shi kaɗai ne yake da ikon ya bani ko ya hana ni. Kowa a haka a baya nake ije shi, ba ruwana da shi, ya je ya nemi nashi, nemi nawa. Kowa mai nema ne. To ɗan adam in ya fahimci haka ya huta. Kuma shi ɗan adam ya gane shi kan kanshi ba kayan kanshi ba ne, shi kanshi akwai mai kayan. Kai kanka ba kayan kanka ba ne, kayan wani ne, akwai mai kayan. Saboda ai ba kuɗi ka biya aka ƙera maka ido ba, Ba nawa ka biya aka yi kunnin, nawa ka biya aka kera ma makogoro, aka yi ma hannu, aka yi ma kafa, aka yi ma harshe, aka yi ma sannan sauran abubuwa, ba ko sisi. Ba she ba kayan ka ba ne, kai kanka ka san akwai wanda ya yi ka, kai kayan wani mai shi ne. Saboda haka kawai ka bi mai shi, mai kai din, kai din kayan wani ne, ka miƙa mishi kayan shi. Shine kai kayan Allah ne, ɗauki kanka ka ba Allah. Shine ma'ana allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ya halicce ka, ya yi ka yanda ya so. Wani da shi zai kan shi da zai ba da shawara ta ayi shi da ƙaton kai, sai aka yi shi da ƙaton kai. Wani da zai ba da shawara sai aka yi shi da ɗan ƙaramin kai da zai so. Wani sai aka yi shi da ɗan fici-ficin idanuwa, shi da ƙila da zai so a yi shi irin shi haka girma. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin, ta yanda duk ya so ma sha'a rakkabaka yayi ka. Allah ya ƙera ɗan adam. Baka lura ba, ɗan adam sai dai ya ce za a ƙera mai kujera da zai zauna, amma mazaunan nashi ko ba shi yayi ba, sai dai biya, zai kera, zai su biya kuɗi a kera masa gado ya kwanta, amma bayan nashi da jikin nashi ko ba shi ne ba. Shi sai dai ayyaba da a kera masa abin da zai amfana da waɗannan kayan, ya gane cewa shi kanshi ba na kanshi ba ne, akwai mai shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya tabbatar da mu akan imani da tauhidi, Allah ya nisanta mu da dukkanin abin da zai raurawa imani. Alfarman annabi mu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kyautata mana soyayyar manzon Allah ta gaskiya da biyayyar shari'ansa sau da kafa bi hurmatihi inda rabbihi sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ya kure, tambaya ko guda ɗaya. Na tambaya na biyu ne. Salatu duha, abin da ake nufi da sallar duha, wata sallah ce wacce ake yin ta lokacin hantsi. Ana yin ta na nafila ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wannan sallan tsawon lokaci, duk da an rawaito wani hadisan da wato ya yi su wani lokaci bai yi wani lokaci. Amma tana daga cikin salloli na nafila wanda ake son mutum musulmi ya muhimmanta su. Tana daga cikin sallolin da suke ƙara yaukaka arzikin ɗan adam, take ƙara ma bawa imani da kusanci da mahaliccinsa. Tana daga cikin sallolin da wato suke ƙara wa bawa dai ɗungurungun haske a rayuwarsa gaba ɗaya. Salatu duha ana yin ta da hantsi ne, ka iya cewa tun daga bayan ƙarfe 8:30 ko 9 lokacin ta ya shiga, har zuwa bayan 11, 11:30, duk lokacin ya iya zama a irin wannan lokacin namu, lokacin salatu duha. Rako'inta takwas ne mafi yawanci, wasu kuma sukan ƙara shi zuwa 10, wasu kuma sukan ce a tun daga biyu ko huɗu ko shida ko takwas, duka lokutan duka rakawoyin salatu duha ne. Wasu sun bambance ta da salatul awwabin, wasu kuma sai ita ce salatul awwabin. Tambaya ta biyu, subhanallah walhamdulillahi wala ilaha subhanallahi wa bihamdihi adad khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Duk waɗannan tasabih ne, tasbihi ne wanda aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin azkar ɗin da yake karantawa safe da yammaci. Kuma ya faɗa mana subhanallahi nan kaɗai da za a ije ta a kawo sama da ƙasa a mizani a ije, sai an ga subhanallahi ya rinjayi wannan abin da aka tattaro na sama da ƙasan gabaki ɗaya aka tattara shi a mizani. Saboda yana da nauyi a mizani, ana son bawa aƙalla ba aksar bai zama cikin azkar ɗinsa safe da yammaci, saboda abu ne sirri ne mai girma a ciki. Wato wani abin da sufaye suke cewa ɗayyu, wato akwai ɗayyun zikiri, wai ka ce subhanallahi, Allah na yi maka subhanallahi adada khalqihi, adadin da halittanka da na faɗa guda ɗayan nan, Allah ka sa shi a madadin na faɗa kamar adadin duk kowane halitta na kai. Adada khalqihi wa rida nafsi, ya Allah ka ce ka sa na faɗa subhanallahi nan da na faɗa. Abu na biyu kenan, kamar duk abin da za a ta faɗa maka haka yadda, to ka sanya wannan subhanallahi na wa'annan. Wa rida nafsi wa zinata arshi, ya Allah gwargwadon wazanin girman al'arshinka, to subhanallahi nan da ne ka sa shi kamar girman al'arshi. Wa midada kalimati, ya Allah Wannan kalimatun lahi ɗin nan, qul law kana al-bahru midadan li kalimatihi lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimati walau kalimatu rabbi lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi. To da wannan duka, law anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da duk za a ɗauko alƙalman bishiyoyin duniya su zama alƙalma, teku na duniya da duk da ke duniya ya zama tawada, a ce za a rinƙa rubuta kalmomin Allah, to alƙalman za su ƙare, ruwan zai ƙare, ba a gama rubutawa ba. To ya Allah, dan ce subhanallahi nan ka rubuta mun shi ma kamar haka, amma sau ɗaya ka faɗa, kuma manzo Allah ya ce Allah zai rubuta maka. Sau ɗaya ka faɗa, ka ce subhanallahi walhamdulillah, duk Allah zai maka waɗannan abin da ka roƙa guda. Subhanallahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. A wasu ma su ce wa mabalagh ilmihi wa ayati. To haka ne, Allah ya dacar da mu, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma tabbatar da mu, ya karɓi ibadan mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa wannan ibada namu zai sauka a cikin karɓan Allah madaukakin sarki. Dukkanin damuwan mu Allah ya ɗauke wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ba ta zaman lafiya da yawan arziki. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.